Barkanmu da zuwa a cikin wannan course ɗin, a inda za mu san menene Microsoft Office Excel, sannan kuma yaya za mu yi aiki da shi a Excel. Wannan shine bidiyo na farko a cikin series ɗin Microsoft Excel, a inda za mu san Excel sannan kuma mu san yaya za mu yi aiki da shi. So kafin mu je kai tsaye domin ganin za mu fara aiki da Excel, akwai buƙatar mu samu brief introduction akan shi Microsoft Excel ɗin. So da farko, menene shi kan shi Excel? Excel is a very powerful computer program wanda muke amfani da shi to organize, calculate, analyze information. It is part of Microsoft Office Suites wanda it is widely used in schools, offices like da kuma businesses da kuma sauran large entities wanda suka shafi kamfanoni, organizations da sauransu. So dalilin da yasa na ce Excel is very powerful, a duk lokacin da kake aiki da Excel, za ka ga sababbin abubuwa a kowane lokaci. A Excel za ka ga sababbin abubuwan da ba mamaki a da can baka san su ba. Sannan kuma Excel duk kusan duk ayyukan da ka zo da shi wanda suka shafi abin da ya shafi like spreadsheet, so Excel zai iya handling ɗinsu, zai taimaka maka domin gudanar da su. It is very very powerful. Daga cikin amfanin da Excel yake da su a gare mu shine yana taimaka mana domin mu yi organizing na data. Ok, cewa Excel yana da rows kuma yana da columns, wanda za mu je a bidiyo na gaba a inda za mu yi bayani a kansu. Bayan haka nan kuma yana taimaka mana domin mu yi calculation. Yana daga cikin power na Excel da yadda zai taimaka maka wurin simplifying na ayyukanka na yau da kullum. Like calculation ko wani aikin da zai iya ɗaukar ka tsawon wata ko watanni ma baka gama shi ba. So idan ka zo a Excel, zai taimaka maka domin ka yi shi a cikin mintuna, in matter of seconds ma idan ka iya shi, ko just a minutes zai ɗauke ka domin ka gudanar da wannan aikin. Ok, so yana taimaka mana wurin simplifying na ayyukanmu sosai, wanda yana daga cikin fa'ida da kuma dalilan da yasa ya kamata a ce ka iya amfani da shi kan shi Microsoft Excel. Bayan haka nan kuma yana taimaka mana domin mu yi creating charts da kuma graphs, domin mu yi data visualization akan abin da ya shafi data visualization. So zai taimaka maka domin ka yi visualizing na datan ka. Ok, so duba da cewa muna yana da charts da kuma graphs wanda zai taimaka maka wurin wannan akan wannan data visualization ɗin. Bayan haka nan kuma yana taimaka mana a ɓangaren data analysis da kuma decision making. So dama idan ka yi samu datan ka, ka je ka yi a fitar da datan ka, ka yi conducting na analysis na wannan datan, so daga ƙarshe ba mamaki za ka buƙaci kai visualizing na wannan datan to tell a story. Okay, kamar da kuka sani, data visualization is about telling a story, okay, wanda yake bayyane ta hanyar wanda yake visually, ta hanyar visualizing na wannan data ɗin, wanda zai sa a samu da ƙarshe a samar da decision making. Okay, so akwai ayyuka masu tarin yawa da muke da Excel. Sannan kuma yana taimaka mana a schools wurin fitar da grades na ɗalibai, ɗaukar attendance da kuma tracking na expenses a kamfanoni da sauransu. Okay, so wannan suna daga cikin kaɗan daga cikin ayyukan Excel. Dole sai dai in ce maku kaɗan daga ciki, saboda ayyuka da kuma fa'idodi da kuma amfanin Microsoft Excel gare mu suna da tarin yawa. So wannan shine takaitaccen bayani game da shi kan shi Microsoft Excel da kuma amfanin shi a taƙaice. So this is all for this video. Sai mu haɗu a darasi na gaba domin mu fara ganin yadda za mu yi amfani da shi Excel.